Ga kanin labaran namu, kocin ƙungiyar Real Madrid Alvaro Arbeloa ya yi magana a gaban 'yan jarida kafin wasan da za su fafata da ƙungiyar Getafe, inda ya yi magana akan raunin Kylian Mbappe da kuma wasan da za su buga da ƙungiyar Manchester City a gasar zakarun Turai. Ya kammala rufe taron da tura saƙon yabo da jinjina ga ɗan wasa Vinicius Junior. Dan wasa Lamine Yamal ya yi magana bayan zura ƙwallaye uku a wasa ɗaya a karon farko a rayuwarsa a gasar ta La Liga. Dan wasa Robert Lewandowski ba zai buga wasan da Barcelona za ta kara da ƙungiyar Atletico de Madrid a ranar Talata ba. Manchester United ta ci gaba da bada mamaki da faranta magoya bayanta bayan nasarar doke ƙungiyar Crystal Palace da ci 2-1, yayin da ɗan wasa Bruno Fernandes ya fito ya yi magana akan wannan ƙungiyar, shi ma coach Michael Carrick ya fito ya maganta akan wannan ƙungiyar. Za mu wuce a cikin labaran namu babu ƙaƙƙautawa. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe. Ƙungiyar Real Madrid za ta shiga muhimmin wasan gasar La Liga da za su fafata da ƙungiyar Getafe cikin yanayi mai sarƙaƙiya sakamakon rashin wasu manyan 'yan wasanta. Wannan yanayin ya jefa masu horaswa cikin ƙalubale, domin dole su sake tsara dabaru da tsarin wasa kafin wannan muhimmiyar haɗuwa. A atisayen da aka gudanar a cibiyar horaswar Real Madrid, wato Valdebebas, koci Alvaro Arbeloa ya jagoranci horon ba tare da ɗan wasa Eder Militao, Dani Ceballos, Raul Asensio, Jude Bellingham da kuma Kylian Mbappe ba. Rashin waɗannan 'yan wasan na nufin Madrid za ta rasa ƙarfi a tsakiya da kuma kai hari, musamman ganin cewa ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe na daga cikin 'yan wasan da ke iya sauya yanayin wasa a kowane lokaci. Bugu da ƙari, ɗan wasa Eduardo Camavinga ya bar wani ɓangare na atisayen saboda ganawa da zai da likitan haƙori. Sai dai rahotanni sun nuna cewa wannan ba wata babban matsala ba ce ba, kuma ana sa ran zai kasance cikin shirin wasa idan komai ya tafi daidai. Amma babban koma bayan shine raunin ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ake sa ran zai iya yin jinya akalla makonni 3. Wannan zai tilasta wa masu horaswa sake fasalin harin ƙungiyar tare da neman sabbin hanyoyin kai farmaki. Alvaro Arbeloa da tawagarsa na fasaha suna aiki kan wasu dabaru na daban domin tabbatar da cewa ƙungiyar ta ci gaba daidaitawa tsakanin kariya da kai hari. Za su yi ƙoƙarin hana gibi a baya tare da ƙarfafa saurin kai hari a ɓangarori daban-daban, musamman ganin cewa ƙungiyar Getafe ƙungiya ce da ke da sani da matsin lamba mai tsanani, wato high pressing, da kuma amfani da kusakuran abokan hamayya. Wannan wasa ya zama mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar Real Madrid, musamman bayan nasarar ƙungiyar Barcelona akan ƙungiyar Villarreal da ci 4-1. Idan Real Madrid na son ci gaba da gogayya a saman teburin gasar La Liga, dole ne ta samu maki 3 a wannan haɗuwa. Duk wata asarar maki na iya jefa ta cikin matsin lamba a fafatawar neman kambun na gasar La Liga a kakar wasa mai zuwa. Saboda haka wannan wasan ba kawai wasa bane ba na yau da kullum, illa zai zama gwaji mai ƙarfi ga tawagar Real Madrid din, ƙwarewar masu horo da kuma yadda 'yan wasan da suka rage waɗanda ba sa jiya za su iya ɗaukar alhakin cike gibi da rashin taurarin da ƙungiyar take fama da su. Koci Alvaro Arbeloa, kocin Real Madrid din, yayi magana kan halin da ake ciki game da ɗan wasa Kylian Mbappe kafin wasan da za su fafata da ƙungiyar ta Getafe. Alvaro Arbeloa ya ce, "Muna son ɗan wasan Kylian Mbappe ya dawo cikin kashi 100 ɗinsa. Zai dawo ne idan ya kai wannan matakin. Mun san ainihin abin da ke faruwa da shi, kuma abin da muke so shine ya murmure gaba ɗaya." Kocin ya kauce bayar da takamaiman lokaci kan dawowar tauraron ɗan asalin ƙasar Faransa, yana mai nuna cewa kulab ɗin ya fi baiwa lafiyarsa muhimmanci fiye da gaggauta dawowarsa. Hakan ya haɗa da la'akari da wasan da ƙungiyar za ta fafata da ƙungiyar Manchester City a gasar UEFA Champions League a cikin kwanaki 10 masu zuwa. Alvaro Arbeloa ya tabbatar wa magoya baya cewa ana sa ido sosai kan lamarin murmurewar ɗan wasan Kylian Mbappe tare da bin shawarwarin likitoci da ƙwararrun masu kula da lafiyar 'yan wasa. Ya jaddada cewa dawowa kafin cikakken lokacin warkewa na iya jefa ɗan wasan cikin haɗarin sake samun rauni ko rage ƙarfinsa na dogon lokaci. Ya kuma bayyana muhimmin haƙuri a irin wannan yanayi, yana mai cewa kulob ɗin na son kare lafiyar Kylian Mbappe har zuwa ƙarshen kakar wasan. Wannan matsayi na nuna cewa Madrid na ƙoƙarin daidaita buƙatar gaggawar samun nasara a wasanni masu muhimmanci da kuma kare lafiyar tauraron nata domin ya kasance cikin ƙoshin lafiya a manyan wasannin da ke tafe. A taƙaice, kalaman Alvaro Arbeloa sun nuna tsantsar kulawa da dabara ga Real Madrid, inda ake fifita samun cikakkiyar lafiyar Kylian Mbappe fiye da saurin dawowarsa a cikin filin taka leda. Alvaro Arbeloa ya sake nanata cewa ɗan wasa Rodrigo ba kawai ɗan wasa bane ba na yau da kullum a cikin tawagar Real Madrid, illa ɗaya ne daga cikin ginshiƙan da za su iya sauya alƙiblar wasa a kowane lokaci. A cewarsa, Rodrigo yana da irin hazaƙar da ake nema a babban ɗan wasa, ƙwarewa, natsuwa da kuma ikon yanke hukunci a daidai lokacin da ake buƙata. Arbeloa ya bayyana cewa Rodrigo yana da baiwa ta musamman wacce ke sa ya zama mai wahalar tsarewa ga dukkan wata ƙungiya, ba wai kawai saboda saurinsa ba, har ma da yadda yake sarrafa ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Yana iya wuce 'yan baya a sarari kaɗan, sannan ya samar da dama ko ya zura ƙwallo da kansa. Wannan haɗin na dabara da wayan wasa ya sa ya zama barazana kai tsaye ga kowace kariya. Abu mafi mahimmanci da Alvaro Arbeloa ya fi jaddadawa shine yadda Rodrigo ya iya taka rawar gani a dukkanin guraben hari uku.
Na gaba, wato gefen dama da gefen hagu da kuma asalin lamba 9. Wannan sassaucin yana ba masu horaswa damar sauya tsari a tsakiyar wasa ba tare da an rasa ƙarfi ba. Idan an matsa masa a guri guda, zai iya matsa zuwa wani ɓangare domin ci gaba da kawo barazana ga abokan hamayya. A wasanni masu matuƙar muhimmanci, musamman a gasanni irin su gasar La Liga ko ma manyan wasanni a gasar Champions League, 'yan wasa masu irin wannan ƙwarewa sukan zama masu muhimmanci. Rodrigo ya riga ya nuna hakan a lokuta da dama, inda ya zura ƙwallaye ko ma ya taka rawar gani mai muhimmanci a wasu lokutan masu muhimmanci. Arbeloa ya kuma nuna farin cikinsa na dawowar Rodrigo daga rauni, yana mai ganin cewa kasancewarsa a fili yana ƙara wa tawagar kuzari da ƙirƙira. Tare da wasu 'yan wasa masu fama da rauni, Rodrigo na iya ɗaukar babban nauyi a ɓangaren hari, ya jagoranci matasa da kuma taimakawa wajen cike giɓin da aka samu. A taƙaice, daga kalaman koci Alvaro Arbeloa ana iya fahimtar cewa ɗan wasan Rodrigo ba kawai ɗan wasa bane ba mai baiwa, amma ginshiƙi ne mai muhimmanci wanda zai iya zama makamin sirri na Real Madrid a lokutan da ake buƙatar nasara da jarumtaka. Kocin Alvaro Arbeloa ba a nan ya tsaya ba, ya yi tsokaci kan wasan da ke tafe tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Manchester City, inda ya bayyana shi a matsayin babban karo mai cike da ƙalubale da muhimmanci. Alvaro Arbeloa ya ce wasa da City zai zama faɗa mai ƙayatarwa tsakanin manyan ƙungiyoyi biyu. Irin wannan wasa ne magoya bayan Real Madrid suke so saboda ƙimar abokan hamayya. Idan lokaci yayi, za mu shirya da cikakken ƙoƙari. Tsohon ɗan wasan bayan na Real Madrid ya nuna cewa ƙungiyar Manchester City ƙungiya ce mai ƙarfi wacce take da ƙwarewa da zurfin 'yan wasa, don haka dole ne Madrid ta tunkari wasan da cikakken shiri da mayar da hankali. Ya jaddada cewa ba wasa bane ba yau da kullum, illa babban faɗa ne na Turai wanda zai buƙaci tsari mai kyau da bin dabaru cikin ladabi. Arbeloa ya kuma bayyana cewa magoya bayan Madrid na jin daɗin irin waɗannan wasanni masu ƙarfi domin suna gwada ainihin ƙarfin ƙungiya a matakin koli. Saboda haka tawagar za ta mai da hankali kan shiri na fasaha, dabaru da kuma shirya 'yan wasa a hankali domin su kasance cikin yanayi mai kyau. Ana sa ran wasan zai kasance mai zafi da gogayya sosai, inda kowace ƙungiya za ta nemi mamaye wasa ta hanyar tsari da dabara. Ga Real Madrid, bin tsarin horo da ladabin wasa zai zama ginshiƙi a ƙoƙarinsu na samun sakamako mai kyau a wannan muhimmin lokacin a gasar Champions League din. Alvaro Arbeloa kuma ba a nan ya tsaya ba, har ila yau ya yaba wa ɗan wasa Vinicius Junior kan rawar da yake takawa a baya bayan nan, inda ya bayyana shi a matsayin ɗan wasa na musamman kuma ginshiƙi a harin Real Madrid. Alvaro Arbeloa ya ce yabo ya koma ga ɗan wasa Vinicius Junior, wanda ɗan wasa ne mai ban mamaki. Na yi cikakkiyar amincewa da shi kuma ina ƙaunarsa. Ina son abokan wasansa su riƙa neman sa a fili domin su amfana da baiwarsa. Shi ɗan wasa ne mai yanke hukunci kuma ginshiƙi. A matsayina na koci, ina aiki tuƙuru domin mu rinka samun shi a lokuta da dama a cikin wasa. Kocin ya nuna cewa Vinicius Junior ya sake samun cikakken ƙwarin gwiwa da tasiri a wasanni. Yanzu ya zama babban makami a ɓangaren kai hari, inda saurinsa, dabara da iya wuce 'yan wasan baya yasa ya zama barazana kai tsaye ga 'yan wasa. Idan aka ba shi dama a sarari, yana iya ƙirƙirar damar zura ƙwallo ko kuma ya zura ƙwallon da kansa. Arbeloa ya kuma jaddada muhimmancin tsayayyen tsarin wasa da sauya 'yan wasa, wato rotations, cikin hikima. A cewarsa, dole ne a samar da yanayi da dama ga manyan 'yan wasa masu nuna ƙwarewarsu a wurare daban-daban. Wannan yana ƙara wa ƙungiya sassauci da ƙarfin dabaru. Ta hanyar ba Vinicius Junior cikakkiyar amincewa da damar taka rawar gani akai-akai, Alvaro Arbeloa ya tabbatar da cewa ya kasance ɗan wasa mai tasiri, musamman a manyan wasanni masu matsin lamba, ciki har da wasannin UEFA Champions League da ke tafe. A taƙaice, kalaman Alvaro Arbeloa sun nuna cewa Vinicius Junior ba kawai tauraro bane ba, illa muhimmin jigo wanda ake gina tsarin hari a kansa domin cimma nasara a manyan gasannin da ke tafe. A nan kuma za ku ji cewa matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya zura ƙwallaye uku, wato hat-trick na farko a rayuwarsa ta ƙwararrun ɗan wasa. Matashin ɗan wasan mai shekaru 18 ya zura ƙwallaye uku a wasan da suka fafata da ƙungiyar Villarreal, wanda ya baiwa ƙungiyar Barcelona damar jagorantar wasan da ci 3-1 a filin wasa na Camp Nou. Lamine Yamal ya zura ƙwallaye biyu a rabin farko na wasan, sannan ya kammala ta uku bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, inda ya nuna cikakkiyar ƙwarewa da bajinta. Wannan wani babban tarihi ne domin ya ƙara nuna saurin ɗaukakar da matashin tauraron ke samu. Yanzu haka ya kai jimillar gudunmuwar ƙwallaye 101 a rayuwarsa, inda ya zura ƙwallaye 49 da kuma bayar da ƙwallaye 52 aka zura. Bayan wasan an tambayi ɗan wasan Lamine Yamal me yake sa ran cimmawa a ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasan ya ce, "Tun ina da shekaru 16 mutane suke tsammanin zan riƙa zura ƙwallaye 100 a kowane kakar wasa, amma gaskiya hakan yana da wahala. Ni ina farin ciki idan na zura ƙwallo ɗaya ko biyu ko uku. Wasan ya kasance mai ban mamaki kuma ina jin daɗi a filin wasa." Ya ƙara da cewa, "Ina ganin komai ya wuce yanzu. Ban kasance cikin yanayi mai kyau ba a baya, amma yanzu fiye da mako guda kenan ina jin sauƙi kuma ina farin ciki ina wasa." Da aka tambaye shi shin wane ne mafi kyawun sigarsa, sai ya amsa cikin dariya, "Ban sani ba, ku ne za ku bayyana wannan amsar." Yana dariya kammala magana tasa. A yanzu haka Lamine Yamal yana cikin zafin taka leda domin ya zura ƙwallo a wasanni biyar a jere a gasar.
La Liga. Kyakkyawan fom ɗinsa ya taimaka wa Barcelona ta hau saman teburin gasar La Liga da tazarar maki 4 kafin ƙungiyar Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Getafe a gobe Litinin. A nan kuma za ku ta yayin da yake bayanin dalilin da yasa Barcelona ta zama kamar ba za a iya tsayar da ita ba akan ƙungiyar Villarreal, kocin ƙungiyar Hans Flick ya ce, "Mun buga wasa sosai fiye da da, mun matsa musu lamba sosai, ya kasance wasa na daban, amma muna son taka leda kamar hakan a ranar Talata." Barcelona za ta ƙara da ƙungiyar Atletico de Madrid a ranar Talata. "Kowa ya buga wasa na ban mamaki a wasan da muka doke ƙungiyar ta Villarreal. Mun taka leda a matsayin tsintsiya maɗaurin kiɗa, inji. Ina farin ciki da wasan mu na ƙungiyar ta Villarreal, inji coach Hans Flick. Da yake magana bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar Villarreal, ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Dani Olmo ya ce suna da ƙwarin gwiwar dawowa akan ƙungiyar Atletico de Madrid. Dan wasan ya ce, "Mun cika da fata da kuma ƙwarin gwiwar cewa za mu iya dawowa akan ƙungiyar Atletico Madrid. Muna sa ran yanayi mai ƙayatarwa, kuma an nuna cewa an taɓa yin manyan dawowa a tarihi a filin wasa na Camp Nou. Ina ganin za mu iya yin hakan a wannan Talatar. Muna son zura ƙwallaye da yawa domin mu yi nasara ba tare da an zura mana ƙwallo ba." A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan Robert Lewandowski ba zai buga wasan Copa del Rey da ƙungiyar Atletico de Madrid ba bayan ya samu rauni a nasarar 4-1 da suka samu akan ƙungiyar Villarreal. Bayan an kammala gudanar da gwaje-gwajen likitoci, an tabbatar da cewa ya samu kare a ƙashin gefen idon hagu, wato eye socket, lamarin da ya sa ba zai samu damar buga wasa a wannan muhimmin wasa ba kenan. Wannan labari ya zo ne a matsayin babban koma baya ga ƙungiyar Barcelona, musamman ganin cewa Robert Lewandowski shine ginshiƙi a ɓangaren hari a wannan kakar na ƙungiyar ta Barcelona. Ma'aikatan lafiya na club din za su ci gaba da sa ido sosai kan halin da yake ciki a kwanaki masu zuwa domin tantance yadda murmurewarsa za ta kasance. Za a bi tsarin jinya da kulawa a hankali domin tabbatar da cikakken warkewarsa kafin dawowa filin wasa. Rashin ɗan wasa Robert Lewandowski na nufin Barcelona za ta sake tsara dabarun harinta. Kocin zai tilasta yin gyare-gyare a tsarin wasa tare da ba wasu 'yan wasa damar ɗaukar alhakin kai hari da zura ƙwallo a lokacin da yake jinyar. Wannan na iya buɗe dama ga matasa ko wasu 'yan wasan gaba masu nuna ƙwarewarsu. Duk da wannan koma bayan, Barcelona na ci gaba da mai da hankali kan ci gaba da kyakkyawan sakamako a gasar La Liga. Tawagar Barcelona ta nuna shirinta na tsaya tsayin daka da haɗin kai domin cike giɓin da rashin babban ɗan wasan ta ya haifar har sai ya dawo cikin ƙoshin lafiya. A nan kuma za ku cewa Barcelona har yanzu bata fara tattaunawar sabunta kwangilar ɗan wasanta mai shekaru 26 ba, wato Ferran Torres, duk da cewa club ɗin na ɗaukar batun tsawaita zamansa a matsayin fifiko. Kwangilar ɗan wasan Ferran Torres ta yanzu za ta ƙare ne a shekarar 2027, amma rahoton jaridar AS ya bayyana cewa har yanzu babu wata tattauna ta hukumar da aka fara a wannan kakar wasan, lamarin da ya jawo tambayoyi a cikin club ɗin kenan. Ferran Torres ya nuna ƙwarewa a wannan kakar, inda ya zura ƙwallaye 16 a wasanni 35, mafi kyawun kakarsa tun bayan zuwansa Barcelona kenan. Wannan yasa ake ganin ya samu daidaituwa da ƙarin ƙwarin gwiwa a wasansa, duk da cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Deco na ba da fifiko kan sabunta kwangilarsa. Har yanzu ba a fara zaman tattaunawar ba. Jinkirin na zuwa ne a daidai lokacin da Barcelona ke shirin sauye-sauye a layin gabanta. Ana sa ran tafiyar ɗan wasan Robert Lewandowski za ta kasance nan gaba kaɗan, yayin da ake tunanin ɗaukar sabbin 'yan wasa. Amma abin lura shine adadin ƙwallayen da Ferran Torres ya zura ya fi na wasu 'yan wasan da ake dangantawa da zuwa kulub ɗin, irin su ɗan wasa Julian Alvarez, inda ya zura ƙwallaye 14 a kakar wasa ta bana. Shi ma ɗan wasa Benjamin Sesko ya zura ƙwallaye 8 da kuma ɗan wasa Dusan Vlahovic wanda ya zura ƙwallaye 6. Wannan na nuna muhimmancin sa da tasirin sa a yanzu. Yayin da kakar wasa ke shiga mataki mafi muhimmanci, Ferran Torres na ci gaba da bada gudunmawa a fili tare da jira a fayyace masa makomarsa. Wannan yanayin ya bar magoya baya cikin tambaya kan dalilin jinkirin fara tattaunawar kwangilar tasa, duk da cewa ɗan wasan na nuna cewa ya cancanci kula da tabbacin makoma a kulub ɗin. A nan kuma za ku ce 'yan wasan ƙungiyar Manchester United da dama suna sha'awar ganin koci Michael Carrick ya zama koci na dindindin bayan fara aiki cikin kwarjini a matsayin koci na wucin gadi, cewa jaridar The Sun. Michael Carrick, wanda ya maye gurbin Ruben Amorim a watan Janairu, bai rashin nasara a cikin wasanni bakwai da ya jagoranta ba, inda ya nasara sau shidda ya kuma yi kunnen doki sau ɗaya. Ko da yake yana kan kujerar koci har ƙarshen kakar wasa ne kawai, manyan 'yan wasa kamar ɗan wasa Bruno Fernandes, Harry Maguire da kuma Luke Shaw sun nuna gamsuwa da dabarun da koci Michael Carrick ke amfani da su da kuma iliminsa na wasan ƙwallon ƙafa. Rahotanni sun nuna cewa 'yan wasa na jin daɗin 'yancin da Michael Carrick yake ba su idan aka kwatanta da wanda ya gabata, wato Ruben Amorim kenan. Haka kuma suna yaba fahimtarsa ta wasa, duk da cewa shawarar ƙarshe tana hannun shugabannin club ɗin, amma da yawa a cikin tawagar za su yi marhabin da kasancewarsa a matsayin koci na dindindin. A halin yanzu Michael Carrick shine wanda 'yan caca ke ganin sa a matsayin mafi yiwuwar jagorantar United a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta hau matsayi na uku a gasar Premier League bayan ta samu nasara mai wahala da ci 2-1 akan ƙungiyar Crystal Palace a Old Trafford, inda ta dawo daga ƙwallon farko da aka zura mata domin ɗaukar dukkan maki guda ukun a wasan. Bayan wasan, kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya yi sharhi akan yadda tawagarsa ta Taka rawar gani. Dan wasan ya ce, "Ina ji kamar babban sakamako ne. Mun kasance a baya a farkon wasan, don haka dole ne mu nuna ƙarfin hali. A rabin lokacin na biyu mun fi nuna ƙarfin gwiwa da matsin lamba. Wannan nasarar ta ba mu damar hawa matsayi na uku, amma har yanzu akwai wasanni da yawa masu zuwa. Yana da muhimmanci mu a hankali, kada mu ji kamar mun riga mun kai inda muke so. Har yanzu akwai maki da yawa da za mu samu." Kalaman shugaban tawagar sun nuna muhimmancin mayar da hankali da daidaito yayin da Manchester United ke ƙoƙarin tabbatar da samun damar buga gasar UEFA Champions League a kakar wasa mai zuwa. Wannan nasarar ta ƙara wa ƙungiyar ƙwarin gwiwa, amma Bruno ya jaddada cewa har yanzu aikin haɗa kafaɗa da kafaɗa domin samun buga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa yana nan. Bayan wasan da Bruno Fernandes ya ba matashin ɗan wasan gaban, wato Benjamin Sesko, inda ya ce, "Dan wasa ne mai kyau sosai, abinda kawai yake buƙata shine ya samu ƙwarin gwiwa, kuma ina ganin zai iya yin abubuwa da yawa sosai fiye da haka. Yaro ne wanda ko da yaushe ke son inganta kansa, baya gamsuwa da zura ƙwallo ɗaya kawai. Yana sane da cewa dole ne ya zura ƙwallo a kowane mako a wannan club ɗin, kuma yana yin hakan. Kowa a cikin club ɗin yana farin ciki da yadda yake ci gaba da nuna hazaƙa." Kalaman Bruno Fernandes suna nuna yadda tasirin ɗan wasan Benjamin Sesko ke ƙaruwa a Manchester United, sannan suna bayyana yadda club ɗin ke da cikakken amincewa da ci gabansa a matsayin ɗan wasan gaba mai iya zama ɗaya daga cikin mafi ƙarfi a gasar Premier League. Wannan na nuna cewa Manchester United na ganin matashin ɗan wasan na da ƙwarewa da iya da za su iya taimakawa ƙungiyar a manyan wasanni a nan gaba. Bayan wasan shi ma koci Michael Carrick ya ce, "Na yi matuƙar farin ciki da wannan nasarar da yadda muka mayar da martani bayan fara wasa cikin rauni. Yabo ya kamata ya koma ga ƙungiyar ta Crystal Palace. Sun fara wasa cikin sauri da ƙarfi sosai. Mun nuna imani da ƙarfin hali, kuma mun gama rabin lokaci na farko cikin yanayi mai kyau. Samun damar dawowa bayan an zura mana ƙwallo tun da wuri sabon ƙalubale ne a gare mu. Dole ne a yi hakan a wasu lokutan." Carrick ya jaddada cewa ƙarfin hali da natsuwa na tawagar su ne manyan abubuwan da suka ba su damar juya yanayin wasan, musamman ganin cewa Crystal Palace ƙungiya ce mai ƙarfi wacce ta fara da nasara a farko. Wannan ya nuna yadda ƙungiyar Manchester United suka yi amfani da daidaito da tawali'u wajen samun nasara daga farkon wasan, duk da zura masu ƙwallo da wuri-wuri da ƙungiyar ta Crystal Palace ta yi. To jama'a masu bibiyar labaranmu, labaran namu a nan za su dakata. Ku danna mana alamar subscribe.